Hankali, hankali, Abu Hassan. Kai Yakubu ya kai tashi ilaha illallah aiki.
Assalamu alaikum jama'a masu sauraronmu na cikin ƙasa da na ƙasashen waje, barkanmu da wannan safiya ta sallah, inda za mu ga karatu na huɗuba na wannan sallah da an kai ta idi ta babbar sallah, inda Mala Alfa Lawali nan Kugubce, inda aka hau idi na babbar sallah, wanda ga hinan kuna ganin shi na huɗuba, shine an limami na gari a nan cikin birnin Kugubce. Babu shakka Mala Alfa Lawali yana ba da ƙoƙari a cikin gari na Kugubce, inda yake ba da karatu na ilimi a nan cikin birnin Kugubce. Kuma baya haka nan shine limami na gari gaba ɗaya na sallah ta idi. Dalilin haka muke kan sahihiyar godiya ga dukkan inda malumma sun ka hau idi lahiya. Babu shakka muna fata Allah shi ba ƙasarmu zaman lahiya da kwanciya hankali, kamar yadda mai ƙasanmu Bazoum Muhammad ke nuhi, yana nuhin dukkan wani ɗan ƙasa shi yi fatan ƙasa ta samu lahiya a cikin wannan du'a'i da ake yi kowace sallah ta shekara ta kama. Babu shakka Malam Alfa Lawali na Kugubce Buza ya ba da matuƙar nashi ƙoƙari da gudunmuwa a cikin wannan sallah da ya gudanar suwa, inda masu gari suka tashi suka yi magana. Kuma bayan haka nan karkaranmu ta nan ƙasanmu nan ƙasar Buza, babu shakka an samu damana, amma har yanzu ba a ɗauki matakai ba na tsare ta wajen hukuma. Ana nan ana sauraron hukuma ta ba da izini. Dalilin haka muke addu'a Allah ya ƙara ma ƙasanmu zaman lahiya. Dukkan wanda ke son tadda wata tarzoma cikin wannan ƙasa tamu, kar Allah ya ba shi iko. Allah ya ba mu shekara mai albarka. Dalilin haka muke tura wannan labari a cikin ƙasashen duniya gaba ɗai, kamar yadda muke karanta shi ga yanan kamar haka. Daga naku Mano Mai Dala'ilu Kugubce Buza ke tura muku wannan labari. Assalamu alaikum.
Hakimu, Allah shine gwani. Sai a taƙaice bayani akan layya. Ita layyan na hiya shatun, dabba ce zuba wadda ake yankawa duhan da hantsi yau mai idi, ranar idi. Ta qaraba Allah kuma saboda neman kusanta zuwa ga Allah. Da kaule ta'ala, saboda zance Allah maɗaukaki, fa salli li rabbika wanhar, kai sallah ga Ubangijinka sannan kuma kai suka. Qul, sannan Allah ya ce, inna kace inna salati, haƙiƙa sallata, wa nusuki, da yankana, wa mahayaya, da rayuwata, wa mamati, da mutuwata, lillahi, duka ga Allah su rabbil alamin, ubangijin halittu. La sharika lahu, Allah bai da abokin tarayya. Al'ulhiyya da ita layya sunnatun wajiba ala man istada, sunna ce wajiba bisa ga wanda aka halin yinta. Wa hiya min bahimatil an'ami, ana yin layya da dabbobin ni'ima, su ne raƙumma da shanu da awaki da tumaki. Jaza'u du'ani, ana son kyayayye daga cikin tumaki, shine wanda cika shekara ko wata 10 ko wata 8 ko 6, in dai rago ya koshi ko da ɗan wata 6 yana yi. Wasaniyu gairuha, da kuma hirarren wata dabba wadda ba tumaki ba. Wa afdal haka nan mahifice abin da aka layyar shi shine tumaki da awaki. Wa zakaru, sannan kuma maza sun yi mata. Kenan ganamu, ya ce ganamu, to su ne tumaki da awaki. Kenan rago ya hai tumkiya, tumkiya ta hai akuya, ta hai basuri, basuri hai akuya. Ita kuma akuya ta hai raƙumi, ta hai mariki. Shine ce mafificin abin da aka layyar shi shine ganamu. Sannan kuma kowane nau'i namiji ya hai mace. Fajaza da'ani shine kibatacce daga cikin tumaki, mala wasu ta ashuru, shine mai wata 6 fasa'ida ko abin da ya sama. Yan daga wata 6 abin da ya sama duka, in dai raguna ko tunkiya suna layya.
Wasaniyar ma'az shi kuma herere daga cikin awaki ma da halatta sanatar saniya shine wanda shiga cikin shekara ta biyu. Kenan rago akuya ko bansuri ba su yi sai sun cika shekara, sun cika cikin ta biyu. Wala bakara fi salisa, su kuma shanu a cikin shekara ta uku. Wala ibla fi salisa, su kuma raƙuma a cikin shekara ta shidda su ga layya. Wa waqata ma'aluma da yamin nahari, shi lokacin da aka layya lokacin sananne shine ranar sallah. Ba ada salatar imami wa zabihi, bayan sallar liman da kuma yanka ne. Wa saniyatan wa salisatan, sannan da kuma ini na biyu da kuma ini na uku, la laila, amma ba a yi da dare. Yanta na wabi hal uyubu fahisha, sannan ana nisanta aibubuka a cikinta masu muni, kal'ama kamar makanta, kenan ba a yi da makamniya da ba ta gani. Wala aura, haka nan kuma ba a lai da dabba mai ijiya guda, wadda tana gani da ijiya amma guda ba ta gani, ita ba ta layya. Wala malle, haka nan rashin lahiya, dabba da ba ta lahiya ita ba ta layya. Wala azabu, haka nan dabba ramamma amale, ita ma ba ta layya. Wala arji kuma da gurguwa, ita ma gurguwa ba ta yi. Wa qada'ul aka sallah uzun, da kuma katsatsa mahi yawan kunya, sai zo abin da an ka yanke ya wuce sulusi, ita ma ba ta yi. Haka nan tsaga, ita ma tsagar da an kai ta wuce 1/3 na kunya, shi ma ba ta yi. Wa ƙasar alƙarni, haka nan kuma wa ƙasar alƙarni, da mai kararren ƙaho, in kana yadumi, in ya zamo yana jini, amma idan ya warke bai jini kuma yana yi. Da haka a kiyaye ko da wurin kasa dabba, idan ƙahon ta kare ba ta layya. Wala yajuzu al-ishtiraku fiha, kuma bai halitta ba bai labarar bai manzila, amma sabanin ubangijin gida yulahi anhu wa an ahli, shi shina yin layi ga kai ne da kuma iyalan gida ne gaba ɗaya, bai wa halittar da dabba guda. Kamar wanda an mai gida shina iya yanke rago guda, shi ya ce lada ta da shi da iyalan gida ne gaba ɗaya, amma ya ce gaira mushtarikina fi samaniha, ba tare da an yi tarayya cikin kuɗinta ba. Wa yastahabbu mubasharatu zabiha, kuma an so shi mai layya shi halarci yankan dabba zai da kai ne in ya iya. Wa ya'kulu, yana ci daga cikin wannan dabba ta layya, sannan kuma wa ya tasaddaqu, shi na sadaka da gaira haddin, ba iyakanci ba. Wala yajuzu bai'un shay'in minha, ba a sai da komai daga cikin dabban layyan nan, kuma wala yasta'jiru bihi jazzaran wala dubbagan, haka nan ba a biyan jinga na mayanki ko maheɗi ko mai cirin fata, duka ba a ɗiba naman layya a biya su. Sai alhadisi qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah tsiyar aminta Allah ta fada shi ya ce ma amala ibn adama ya min nahar amala ahabba ila Allah min iraqati dami. Annabi ce babu wani aiki wanda ɗan adam zai aikata wanda ya soyuwa ga Allah ranar sallah kamar ya zub da jini, shine shi yanke dabban na jini zuba. Wa innaha la ta'ti yawm al-qiyamati fi quruniha wa adlafiha wa sha'riha, domin ita dabbar da ranar alkiyama tana zuwa da kaurinta da bantallanta da kuma gashinta. Wa inna damma la yaqmi Allah azza wa jalla bi makanin qabla.